Wannan dafa'i ne na Suratul Tauba. Amma 'yan uwa, idan dai ba matsi ya kai matsi ba, takura ta kai takura, to wannan kar ka yi shi. Kawai dai ka aje shi, wataran zai maka amfani. Sai idan takura ta kai takura, ko har an yi iƙirarin za a hallaka ka, ko za a raba ka da aikinka inda kake cin abinci, ko kuma an miki iƙirarin za a raba ki da gidan aurenki, za a raba ki da mijinki, za a salwanta miki rayuwa. To idan ƙiyayya ta kai wannan matakin, to wannan aikin labuɗo kundinki na addu'o'i, ki ɗauko wannan ki buga. Yauwa, amma in dai al'amari bai kai, idan abu na musayar yawu ɗan faɗin faɗa, to da Allah ba sai an yi wannan ba, a aje. Saboda haka na faɗe shi ne domin wanda suke fuskantar irin matsalolin da na lissafa. An ce za a hallaka ka, sai na ga bayan ka, ma'ana za a yi maka wani asiri da za a kashe ka, ko kuma haukata ka, ko an yi sha alwashin za a raba ki da gidan mijinki, ko an sha alwashi za a raba ka da aikinka babu gaira babu dalili. Ana so a tozarta ka, ana so a ci mutuncinka. To wannan aiki na Suratul Tauba, to karkaɗe shi, ka ɗauko shi, ka buga shi, ka gani. Idan duk ma'aikatar za su haɗu kansu ga bayan ka, sai ka tarwatsa su. Idan mata huɗu ne, ke ce ta huɗu a gidan miji, uku suka haɗe kai suna so su ga bayan ki, za ki tarwatsa su. Amma dai kamar yadda na gaya muku, sai munzalin al'amari ya kai haka. Ina ƙara maimaitawa, ina ƙara maimaitawa. Dafa'i ne na yankan shakku. Wajibi ga duk wanda ya sami ɗaukaka a cikin al'amuransa, to ya zama ya mallaki ayyuka irin waɗannan. Akwai ranar su, akwai lokacin da za su yi amfani. Lokacin da mutum yake ganin kai solo biyu ne ko shashasha ne kai, baka san abin da kake ba, to lokacin zaka gwada masa kai kuma kai ma da shirinka a shirye kake. Ka ɗauko wannan ka buga, zai sha mamaki. Eh, Allah ya yafe mana. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ita Suratul Tauba ko bismillah ba a yi. Eh, ko bismillah ba a yi za a karanta ta. Daga kayi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to kawai sai ka kutsa cikin ita wannan sura ka fara karantawa. Da haka tana da sunaye daban-daban wanda sahabbai suka sa mata. Suratul Bara'a haka, wato surar kuɓuta kenan. Suratul Ƙashƙashati ne ko wani suna makamancin haka. Ma'ana dai sura mai tona asiri. Eh, saboda haka da sunayenta da yawa wanda sahabbai suka sa mata, Allah ya ƙara musu yadda. Ala ayyi halin, yadda ake karanta ta, bayan ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istighfari, ka yi salatu annabi, ka yi hailala kowanne ɗari ɗari, to ka ƙudurta niyyar ka dama. Maƙiya sun sawo ka a gaba, suna so su ga bayan ka. Kai ko almajiri ne kai, kana zaune a guri, shi ma wasu sun sawo ka a gaba, sun takura maka, sun matsa maka, suna so su ga bayan ka. To ɗauko wannan aikin. Idan ka tashi, yadda za ka karanta Suratul Tauba ce da aya 5, sai ka karanta Suratul Masadi, kumsa kenan. Duk kuri aya 10 kenan. To sai ka karanta Suratul Fili. Wai, wai, tashin hankali kenan. A haka za ka gabata. Da aya 5 Suratul Masad, da aya 10 Suratul Fil, ƙafa ɗaɗɗai. Ita Suratul Tauba ɗin ƙafa ɗaya. Su kuma wannan surori, da aya 5 Suratul Masad, aya 10 Suratul Fil. Aya ta 15 Suratul Masad, aya ta 20, aya ta 20 Suratul Fili. Aya ta 25 Suratul Masad, aya ta 30 Suratul Fili. Aya ta 35 Suratul Masad, aya ta 40 Suratul Fili. Aya ta 45 Suratul Masad aya ta 50, Suratul Fili, wa hakaza wa hakaza. Haka za ka yi ta yi har izuwa ƙarshe. Gama wannan aiki. Ana yin wannan aiki ran Asabar, ana yin sa ranar Talata. A sati a rana biyu ake yi. To sai ka ɗan buga wannan ka gani don ka jarraba musu cewar da namiji suke zaune a ma'aikatar, ba su lusari ba ne kai. Ke ma ki gwada musu, su kishiyoyi kenan da suke so su ga bayan ki, da jaruma suke zaune, ba lusara shashasha wadda bata san me take ba. Dukkan mataki na rayuwa da ka tsinci kanka, gun da ake so a cutar da kai ko a maka, to buga wannan ka ga yadda za ka fasa kansu. Eh, insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.